A cikinsa yana karantar da mutane har wannan watan ya fita. Daga cikin mutanen sahabbai manya da suka zauna akwai Imran ibn Husayn, shi ma ya zauna a nan. Imran ibn Husayn ya kasance yana da halka, wato yana da majalisi na darasi a masallacin Basra. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya kasance yana ba da ilimi a wannan halka ta tashi a cikin garin Basra. Ya kasance yana karantar da mutane tsawon shekarun da ya a cikin kusan shekara 4 yana ba wa mutane ilimi. Ko jami'a ka shiga shekara 4 ka samu digiri. To kusan mutanen Iraki, musamman mutanen Basra sun da mutanen Kufa, sun ilmantu da ilimin Abdullahi dan Abbas wanda ya same shi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya kasance in Ramadan ya zo yana ware watan Ramadan gaba ɗaya banda darasi ba abin da yake a cikinsa, yana karantar da mutane har wannan watan ya fita. Daga cikin mutanen sahabbai manya da suka zauna akwai Imran ibn Husayn, shi ma ya zauna a nan. Imran ibn Husayn ya kasance yana da halka, wato yana da majalisi na darasi a masallacin Basra. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya kasance yana ba da ilimi a wannan halka ta tashi a cikin garin Basra. Muhammad ibn Sirin yana cewa ma qadima al-Basra ahadun min ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam yafdulu ala Imran ibn Husayn. Ba a samu wani sahabi kamar Imran ibn Husayn da ya taba zuwa garin Basra ba. Sannan akwai Abdullahi ibn Qais Abu Musa al-Ash'ari, shi ma ya zauna a cikin garin Basra, ya zauna a cikin Kufa. Sannan kuma daga baya Annabi Sayyidina Umar ya tura shi Basra a matsayin magajin gari, kuma da ya je can ya sanar ya tsaya ta karantar da su Alqur'ani, ya kuma ba su ilimin addini mai yawa ƙwarai da gaske. Al-Hasan al-Basri yana cewa Umar Ibn al-Khattab yana cewa innama ba'athtu ilayka, wato lokacin yana Sham sai ya aika masa yazo, da ya aika masa yazo sai ce na aika maka ne ka zo saboda wani aikin alkhairi, li tu'thira hajati ala hajatika. Shi lokacin da yake Sham yana can abin nan akan iyakoki na musulunci, yana zaman ribadi, yana zaman daku, saboda haka ya fita jihadi ne. Sai na Umar ya ce ya fito ya zo zai tura shi Basra, ya ce kuma aikin alkhairi ne zan tura ka, ina so ka fifita bukatata akan bukatarka, bukatarka shine ka tsaya ka je kai jihadi, to amma ni bukatata shine ka zo garin Basra don ka koyar da mutane addinin Allah. To haka nan yake cewa amma hajati fa ab'athuka ila al-Basra fatu'allimhum kitaba rabbihim wa sunnata nabiyihim. Bukatata da kai shine in tura ka Basra ka koyar da su littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma anan in jihadi yazo ka fita jihadi, abinda aka samu na fai'i ka zama kai ne mai rabo a tsakaninsu. Al-Hasan al-Basri ya rantsuwa ce wallahi kuma abin nan da aka sa shi shi yayi, yazo ya karantar da su littafin Allah, ya karantar da su sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yayi musu mulki na ƙwarai. Saboda haka har ma yake tuna musu shi Abu Musa al-Ash'ari yake cewa ba'athani ilaikum Umar wa'allimukum kitab Allah, kitab rabbikum wa sunnatakum wa unadhifu turuqakum. Ce Sayyidina Umar ya turo ni ne zo sanar da ku littafin Allah ubangijinku, kuma sanar da ku sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma in tsaftace muku hanyoyinku, wato in yi muku mulki mai kyau. Saboda haka duk bayan sallar asuba yana da darasin da yake yi, yana koyar da mutane alqur'ani, kuma kowa shi kadai yake bashi darasinsa, wato ba darasi yake yi na bai ɗaya na rububi ba, kowa zai zo gaban sa ya karanta alqur'ani, haka ya zauna har tsiya zaman sa. Saboda haka yana ɗaya daga cikin waɗanda suka karantar da mutane alqur'ani a Basra. A Sham, a nan ma garin Sham shi ma gari ne wanda da dama daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka zauna kuma suka yada addinin musulunci, suka kuma karantar da mutane hukunce-hukunce da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin su ne madogara da suka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Al-Walid ibn Muslim yana cewa dakhalat ash-Shama 10,000 aynin ra'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Kamar yadda Abu Tahir Silafi ya fitar a cikin littafinsa At-Tuyuriyat. Al-Walid ibn Muslim yake cewa idanuwa 10,000 waɗanda suka yi kwalli da Annabi sallallahu alaihi wasallama sun shigo garin Sham, sun zauna a garin Sham. Ibn Sa'ad a cikin littafinsa At-Tabaqat yayi tarjamar guda 114 sahabban da suka zauna a cikin garin Sham. Daga ciki akwai Abu Darda Uwaymir ibn Zaid al-Ansari al-Khazraji, ya zauna ya karantar da su, ya ba su ilimi, kuma ya zanto alƙali a cikin su. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab shi ya tura shi Dimashq, anan yayi alƙalanci, anan ya zanto yana yi wa mutane limanci, yana musu wa'azi a masallacin Dimashq, yana kuma koyar da su har lokacin rasuwarsa. Ubadah ibn Samit al-Ansari al-Khazraji shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka zauna a ƙasar Sham, suka karantar da hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ga al'umma. Daga cikin su akwai Thauban ibn Bajdad ko ibn Jahdar, maula ne, bararren bawa ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya lizimci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saye shi a matsayin bawa, ya saye shi, ya yanta shi, ya lizimci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma kwankwaɗi ilimi mai yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai gushe tare da ma'aiki ba har Allah subhanahu wataala ya karɓi ransa. Daga nan sai ya koma Sham, ya zauna a garin Hims, inda nan ne ya gina gidansa. Saboda haka ya ci gaba da yaɗa sunnar da ya samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wathila ibn al-Asqa shi ma yana ɗaya daga cikin sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda ya musulunta daga baya baya, domin ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin fita yaƙin Tabuka shekara ta 9, a lokacin ya musulunta, ya zauna a nan Suffa, a nan cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zanto ya samu hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama, ya dawo ya zauna garin Sham bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. Saboda haka ya zanto ɗaliban hadisi sukan shiga wajensa, har ma yana musu bishara da abin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama dangane da ɗaliban hadisi. Saboda haka sukan zo su ji hadisai a wajensa. Yana da masallacinsa a Dimashq mashahuri, kamar da Imam Zahabi yake faɗa, kuma shine mutum na ƙarshe, sahabi na ƙarshe da ya mutu a cikin garin Dimashq. Haka nan Masar, ita ma sahabbai da dama sun zauna a ƙasar Masar, sun kuma yaɗa ilimin su Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Sa'ad ya ambaci sahabbai 32 waɗanda dukkaninsu sun zauna a Masar. Daga ciki akwai Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wanda an sani ya riga mahaifinsa Amr ibn al-As shiga musulunci, kuma mutum ne mai yawan ilimi ƙwarai da gaske. Ya rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama da hannunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ko ya ga wani abu na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rubutawa, har Qurayshawa suka riƙa kyararsa cewa kai duk abin da mutumin nan naka yake faɗa sai ka rubuta, kuma ka san wani lokaci cikin fushi yake magana, ko kuma yana cikin farin ciki mai tsanani yana magana, watakila wani abin da yake faɗa ba yana nufin abin da yake faɗa ba ne. Ya zo gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce kaga na rantse da wanda raina yake hannunsa, ka rubuta duk abin da ka ji daga wajena, babu abin da ya taɓa fita daga bakin nan sai gaskiya. Saboda haka ya riƙa rubuta. Shi kaɗai ne Abu Huraira ya ce ba wanda ya kai ni yawan hadisi sai shi, saboda shi yana rubuta ne bana rubutawa. Ya rubuta sahifarsa da ake kira sahifatu sadiqa, na cewa ita shi daga ƙarshen rayuwarsa yake cewa ba dan ita da gidan gonarsa ba ma shi bai ga amfanin rayuwarsa ba, ba dan wannan dan kundin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tara ba. Kusan iyalan wannan gida na Amr ibn al-As sun kasance suna ruwaitar wannan sahifa, tace sahifat Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. To shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka zauna a garin abin nan, a garin Masar. Akwai Uqba ibn Amir al-Juhani, shi ma ya abuci Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Siffin, shi ma ya koma Masar ya gina gida a can. Shine ya abin nan, shine wanda ya rasu ƙarshen khalifancin Sayyidina Muawiya, aka binne shi a Muqattam, wani guri a cikin garin Masar. Haka nan akwai Abdullahi ibn Harith ibn Jaza, shi ma sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya zauna a Masar. Waɗannan misalai ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fantsama sun shiga garuruwa. Wannan bayan halakat na ilimi, akwai halakat kuma na ilimi da suke da su a masallatai, wanda koyaushe sukan fito su karantar da abin nan, su karantar da al'umma da waɗanda suke ‘yan gari da waɗanda suke baƙi, su karantar da su hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jabir ibn Abdullah yana da halka a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yazo cikin Sahih Muslim. Haka nan Ubay ibn Ka'ab shi ma yana da halka, yana da majalisi na karatu a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda shi ma ya zo a cikin littafin hadisi kamar Musnad Imam Ahmad, Musnad At-Tayalisi da sauransu. Abu Huraira shi ma yana da halka a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin littafin Musnad na Imam Ahmad da kuma Al-Jami' na Tirmidhi. Wannan nan ce lokaci yayi, wannan kaɗan daga cikin irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan abin da suka ji suka fantsama duniya. Dukkan wannan abin da muke karantawa a yau ko muke bautar Allah da shi, na sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam da azumin Annabi da hajjin Annabi da mu'amalar Annabi da halayen Annabi da sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk daga waɗannan sahabban ne. Su suka ɗauko wannan, duk su suka ilmantar da mu. Yayin da ka zo ka rushe su, to fa ka rushe addini ne gaba ɗaya, ka cokam tun daga kan Alƙur'anin har ƙasa, ba abin da ka bari. Waye zai yarda da wannan? Waye zai amince ma wannan? Shi kansa wanda zai ce ya rushe sahabbai, to sai dai ya bar musulunci. In dai zai musulunci, to sai yayi abin da sahabban ne suka koyar da shi. Saboda haka su ne madogarar addini ta farko ta ƙarshe. Duk wani abin da kaga ana hujja da shi a littattafan mazhabobin nan duka guda huɗu da wanda ma ba hudun ba, duka ana dangancewa ne da abin da suka faɗa. Kuma mutumin da ya ribaci abin da suka suroto daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi yake tunƙaho ya samu hujja. Ka duba duk sanda aka samu rigima ta rukume tsakanin mazhaba da mazhaba, wanda ya riƙe ruwaya shi yake jin ya riƙe hujja. Ibn Taymiyyah yana maganar sabanin Ibn Hazm da sauran malaman fiqh, yake cewa duk mas'alar da ake da nassi, in ya ce nassi abin da aka samu daga Allah ko manzansa karara, in dukkan mas'alar da take da nassi, to zaka samu ɓangaren Ibn Hazm yafi ƙarfi. Kullu mas'alatin fiha nas fa janibu Abi Muhammad zahir at-tarjih. Ba dan kuma saboda muhimmancin abin da suka bari. Ashe kaga ba za ta taɓa yiwuwa ba musulmi ya kwanta ya yi bacci kawai wasu su zo su yi ta lugude akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a ja baki a yi shiru. Wanda duk kaga yayi shiru, to addini ne baya gaban sa, bai damu da abin da addinin ya zo da shi ba. Amma duk wanda yake kishin addinin sa ba zai taɓa shiru ba. Ana taɓa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, a taɓa kowa, amma aka taɓa sahabban Annabi an zunguro sama da kara. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu a wannan minti 59 ko awa ɗaya cif da Profesa Malam Dakta ya gabatar mana da wannan muhadara, Allah ne kaɗai ya san yawan hadisan da ya faɗa. Ya faɗi hadisai masu yawa, ya yi tafsirin ayoyi masu yawa, ya kawo abubuwa na tarihi masu yawan gaske, ya kawo matsaloli na fiƙihu da ƙawa'id masu ɗimbin yawa, amma kash, abin takaicin, ban sani ba ko a waje, amma dai a nan iya wanda nake gani ban ga mutum ɗaya da takarda da littafi wanda yake ɗaukar fa'idodi ba. Wanda wannan ba ƙaramar asara ba ce, a zo ana irin wannan ambaliya ta wayannan fa'idoji, ta wannan harka ta ilimi. Ni dai alhamdulillah tun ina rubuta, na rubuta wajen shafuka sun fi 5 abubuwan da na cira. Gaskiyar magana ya kamata ina kira gare mu mu ɗaliban ilimi mu canja tsarinmu. Bai kamata a ce a zo a yi ta faɗar ilimi, a yi ta faɗar ilimi, amma kuma kowa sai ya zira ido kawai yana kallo. Allah Ubangiji ya saka wa dakta da alkhairi, wanda gaba ɗayan muhadara nan tasa kun ga akan hadisi ɗaya ya gine ta, tasma'una wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman sami'a minkum. Ba tare da ɓata lokaci ba, a lokacin da muke dakta yake gabatar da muhadara mun samu halartar Profesa Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda shine kuma gobe zai gabatar da muhadara. Akwai nukuɗoɗi da yawa wanda yanzu dakta ya ba da su a dunkule, a muhadararsa ta gobe zai yi fashin baƙi a kanta, saboda haka kada ka bari a baka labari. Sannan akwai gwani barista Ishaq Adam Ishaq, sannan akwai Malam Yahaya Shehu mai mota ya kasai, sannan kuma akwai Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, akwai Dr. Magaji Fadalu Zarewa. Dukkaninsu sun halarci wannan majalisi mai albarka a lokacin da Profesa yake gabatar da wannan muhadara. Kamar yadda aka sanar, Wanda zai yi ta'aliki shine gwani Profesa a Sheikh Al-Mufassir Abdallah Saleh Pakistan, wanda shine shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Kano, shine kuma shugaban kwamitin masallatai na Juma'a na ƙasa baki ɗaya wanda suke a ƙarƙashin ita wannan ƙungiya mai albarka. Kuma a halin yanzu shine shugaban kwamitin alhazai, shine shugaban hukumar alhazai ta jihar Kano gabaki ɗaya. Falatafaddal